A cikin 'yan shekarun nan matsalar tsaro a Najeriya ta ƙara ta'azzara, musamman a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Lamarin bai tsaya a nan ba, inda a cikin kwanakin nan lamarin ya tsallaka zuwa kudancin Najeriya. Garkuwa da mutane da shiga ƙauyuka da 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda ke yi ya jima yana tsallake kan fararen hula zuwa kan sojoji, 'yan sanda da sauran tsoffin jami'an tsaro. Rahoto ya nuna cewa manyan jami'an tsaro da dama da suka ajiye aiki sun faɗa komar 'yan bindiga, har ta kai ga rasa rayukan wasu daga cikinsu. Wasu daga cikin jami'an da aka sace sun rasu, wasu kuma an karɓe su nan take, yayin da waɗansu suka shaƙi iskar 'yanci, amma akwai waɗanda har yanzu ke tsare a hannun 'yan bindiga. Manyan jami'an da suka shiga hannun 'yan bindiga: Na ɗaya, Manjo Janar Idris Alkali. Manjo Janar Muhammad Idris Alkali mai ritaya ya yi aiki a matsayin shugaban gudanarwa a hedkwatar sojoji da ke Abuja a lokacin aikinsa na soja. An rahoto cewa dai ya ɓace ne a ranar 3 ga watan Satumban shekarar 2018, sannan daga bisani aka gano gawarsa a ranar 31 ga watan Oktobar shekarar 2018 a wata rijiya da ɓata-gari suka jefa shi. Janar Alƙali, wanda ke kan hanyarsa ta tafiya daga Abuja zuwa gonarsa a jihar Bauchi da motarsa Toyota Corolla, ya bi ta yankin Jos, inda ake sa ran cewa a nan ne aka kama shi, aka kuma kashe shi tare da jefa gawarsa a cikin rijiya. Bayan bincike mai zurfi da sojojin Najeriya suka gudanar, an gano gawarsa a cikin wata rijiya da aka watsar da ita a yankin Guchwet a Jos ta Kudu a ranar 31 ga watan Oktobar shekarar ta 2018. An yi jana'izarsa a makabartar Gudu da ke Abuja a ranar 3 ga watan Nuwambar shekarar 2018, kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Na biyu daga cikinsu shi ne Air Chief Marshal Alex Badeh. An rahoto cewa tsohon shugaban hafsan tsaron ƙasa Air Chief Marshal Alex Badeh mai ritaya ya gamu da miyagun mutane, inda aka kashe shi a ranar 18 ga watan Disambar shekarar ta 2018 a kan hanyar Abuja-Keffi yayin da yake dawowa daga gonarsa. Rahotanni sun nuna cewa an harbe shi tare da direbansa a lokacin harin. Kafin rasuwarsa, yana fuskantar shari'a daga hukumar EFCC akan zargin karkatar da kuɗi da aka ware domin sayen kayan aikin soji, zarge-zargen da ya sha musantawa. Na uku daga cikinsu shi ne Air Vice Marshal Muhammad Maisaka. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun hallaka tsohon Air Vice Marshal Muhammad Maisaka tare da jikansa a Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna a ranar 8 ga watan Nuwambar shekarar 2021. Rahotanni sun nuna cewa tsohon jami'in yana murmurewa daga wata rashin lafiya da ya shafe fiye da shekaru 3 yana fama da shanyewar jiki. Maisaka, wanda ya taɓa zama daraktan horarwa da ayyuka na likitanci a hedkwatar tsaro, an kashe shi ne a wani hari da ya girgiza rundunar soja. Na huɗu daga cikinsu shi ne Kanal Rabi'u Garba Yandoto. An rawaito cewa a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2023 wasu 'yan bindiga sun sace tsohon jami'in soja Kanal Rabi'u Garba Yandoto tare da 'ya'yansa biyu a kan hanyar Gusau Tsafe a jihar Zamfara. Da farko masu garkuwa da mutane sun nemi kuɗin fansa naira miliyan 50, amma daga baya suka sauko. A ranar 10 ga watan Janairun shekarar 2023 dai, Kanal Yandoto da 'ya'yansa sun shaƙi iskar 'yanci bayan an biya kuɗin fansa da aka ce ya kai kusan naira miliyan 10. Sai na biyar, wanda ya kasance shi ne Manjo Janar Richard Duru. Rahoto ya nuna cewa an sace tsohon Manjo Janar Richard Duru a Owerri da ke jihar Imo a watan Satumbar shekarar 2023. An sace shi ne a Bishop Court Area 7, Urji Orata da ke Warri, yayin da aka kuma sace motarsa ƙirar Mercedes-Benz GL 450 mai lamba LND H26 NG. Sai dai duk da rahotannin cewa an biya kuɗin fansa na dala 50,000, daga bisani masu garkuwar suka kashe shi. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce an kama waɗanda ake zargi bayan an yi aiki tare da sashen yaƙi da masu garkuwa da mutane. Sai na shida, wanda ya kasance shine Birgediya Janar Uwen Odokore. An rawaito cewa an kashe Birgediya Janar Uwen Odokore mai ritaya a ranar 22 ga watan Yunin shekarar 2024 lokacin da 'yan fashi suka kai hari gidansa da ke Sunshine Home Estate a yankin Lokogoma da ke Abuja. Maharan sun caka masa wuƙa har ya rasu yayin da yake ƙoƙarin kare iyalinsa, sannan suka tafi da bindigarsa da wasu kayayyakin aiki masu daraja. A ranar 24 ga watan Yunin shekarar 2024, rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta gabatar da mutane huɗu da ake zargi kan lamarin: Ibrahim Rabiu, Nafi'u Jamil, Aliyu Abdullahi da kuma Muhammad Nuhu. Na bakwai, wanda ya kasance shine Birgediya Janar Maharazu Tsiga. Yin garkuwa da tsohon Darakta Janar.
Janar na NYSC, Birgediya Janar Maharazu Tsiga mai ritaya, a watan Fabrairun shekarar 2025 ta ja hankalin ƙasa kusan baki ɗaya. An sace Tsiga a ranar 5 ga watan Fabrairun shekarar 2025 a garinsu Tsiga da ke ƙaramar hukumar Bakori a jihar Zamfara tare da wasu mutane tara. Duk da cewa iyalansa sun biya kuɗin fansa, rahotanni sun bambanta kan ainihin abin da aka nema da wanda aka biya. Daga bisani ya samu 'yanci a ranar 3 ga watan Afrilun shekarar 2025 bayan shafe kwanaki 56 a hannun masu garkuwa. Na takwas, Manjo Joy Ajayi. An rawaito cewa an sace Manjo Joy Ajayi mai shekaru 76 daga gidansa da ke Odo Ape da ke ƙaramar hukumar Kabba Bunu a jihar Kogi a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2025. Hukumar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da cewa ya rasu a hannun masu garkuwar, duk da cewa iyalansa sun biya naira miliyan 10 a matsayin kuɗin fansa. An gano gawarsa sannan aka ajiye ta a asibitin Kabba kafin aka yi masa jana'iza. Na tara shine Joseph Ajanaku. A watan Janairun shekarar 2026 ne aka sace tsohon Kanal Joseph Ajanaku daga gidansa da ke gaban cocin Salvation Army a kan titin Rukuba a jihar Filato. Masu garkuwar sun nemi naira miliyan 200 tare da barazanar kashe shi idan sojoji suka ci gaba da aikin ceto ta hanyar ƙarfi. Sai dai kuma daga bisani jami'an tsaro sun canza salo zuwa aikin sirri kuma suka kuɓutar da shi a kusa da Rafiki a ƙaramar hukumar Bassa da misalin ƙarfe 5:30 na yamma a wannan rana. Cikon na goma wanda ya kasance shine Janar Rabe Abubakar. Rahotanni sun bayyana cewa an sace Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, tsohon daraktan yaɗa labaran tsaro kuma tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya. Jami'in sojin mai ritaya tare da matarsa suna tafiya a yankin ƙaramar hukumar Matazu a ranar 30 ga watan Mayun 2026 lokacin da wasu 'yan bindiga suka yi musu kwanton ɓauna. Majiyoyin tsaro sun ce maharan sun tare motarsu sannan suka tafi da su zuwa wani wuri da ba a sani ba. Hukumar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da cewa an buɗe wuta yayin harin, lamarin da ya tilasta direban tserewa. Rahotannin da ke shigowa yanzu sun bayyana cewa Janar Rabe Abubakar ya rasu a hannun masu garkuwa da shi, kamar yadda gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar. Sai dai kwamishinan harkokin tsaron cikin gida na jihar Katsina ya bayyana cewa ana wasu shirye-shirye a halin yanzu, saboda haka ba zai iya bayar da cikakken bayani game da lamarin ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.